Kiristoci a jihar Kaduna sun taya Musulmai murnar zuwan watan Maulidi. Manyan malaman addinin Kiristanci da dama ne suka halarci taron Maulidi na bana. Kuma mai baiwa gwamnan jihar Kaduna shawara kan harkokin addini, Auwal As-Sudani, ya ce hakan na da fa'ida matuƙa. A yayin da 'yan Najeriya ke hutun Maulidi a Litinin ɗin nan, bukukuwan Maulidi a jihar Kaduna ya samu halartar manyan malaman addinin Kiristanci da shugabanni daban-daban. Taron murnar zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na bana dai ya mai da hankali ne kan addu'o'in neman zaman lafiya a Najeriya da kuma ƙaunar juna tsakanin mabiya addinai da dukkan ƙabilun da ke ƙasar. Kuma mataimakin shugaban ƙungiyar Fitiyanu Sheikh Sani Khalifa Abdulkadir Zaria shine shugaban taron na bana a jihar Kaduna, inda ya nunar da buƙatar ƙaunar juna tsakanin al'ummomi daban-daban. As-Sudani ya ce dama Kiristoci kan halarci taron Maulidin, amma na bana an ƙara samun ci gaba, inda ya nunar da yiwuwar ƙara samun ci gaba da tsaro ta hanyar irin wannan haɗin kai tsakanin Musulmai da Kiristoci. Fasto Yohana Buru, wanda ya jagoranci Kiristocin da suka halarci Maulidin, ya ce wannan tushe ne na magance matsalolin tsaro. Buru ya ce idan dai aka haɗa kai tsakanin Musulmai da Kiristoci, to duniya za ta zauna lafiya.